Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da zuwa ɓangaren mu na sharshin jaridu, ɗaya daga cikin ɓangarori na shirinmu na Karin Kumallo, wanda ke zuwa muku kai tsaye a dukkanin safiyar kowace rana a cikin ranakun mako daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Ɓangare na sharshin jaridu ɓangare ne da muke tattaunawa tare da yin sharshi dangane da labarai da suka yi shura a cikin kowace safiya na kowace ranakun mako, farawa tun daga ranar Litinin har zuwa ranar Juma'a, sai kuma mu tafi hutun a ƙarshen mako. Sunana Gaddafi Subsale, wanda zai gabatar da wannan shiri a wannan safiya, inda zauren namu ya yi katari kuma ya yi kamu na babban baƙonmu, inda za mu tattauna da shi tare da fashin baƙi dangane da labarai da muka ɗauko a wannan safiya. Wannan zaure namu ya yi tarbar baƙonmu na musamman, wato Malam Gambo Isa, inda za mu shafe lokutan da aka ɗauka ma wannan shiri a wannan safiya. Malam Gambo, barka da safiya.
Barkamu dai malam.
Fatan mun tashi lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To, masha Allah.
Ya sanyi sanyi ne.
To, sanyi ya fara shigowa Abuja.
Gaskiya ne.
Sanyi ya fara taɓa Abuja.
Gaskiya ne, haka ne.
Kwanakin baya, ko a ce watan da ya gabata, ba sanyi a Abuja.
Gaskiya ne.
Amma kuma ikon Allah gashi kuma wannan ciki, musamman wannan sati ma, sanyin ya fara.
Haka.
To, Allah ya kyauta. Idan mun shiga cikin shirinmu bisa al'ada, labarai da muka ɗauko dangane da abubuwan da muke so mu tattauna a kansu shine, na farko akwai batun nan na kasafin kuɗin shekarar 2025 wanda shugaban ƙasa ya samu hannu kuma ya zarce karatu na biyu yanzu haka. Sai kuma batun martani da matatar man Dangote ta yi dangane da wasu bayanai na kamfanin mai na ƙasa da ya a kanta na cewa sun ba shi tallafin dala biliyan guda da wasu abubuwa a kai. Sai kuma batu da ya fito daga Babban Bankin Najeriya da ke cewa kuɗaɗen asusun ƙasashen waje na Najeriya a yanzu haka ya kai dala biliyan 42.01, wanda ana kallon cewa zai iya ba wa Najeriya damar da za ta iya shigo da fitar da kayayyaki. Sai kuma batu na huɗu wanda yake tsohon gwamnan jihar Kano kuma dattijon ƙasa a Najeriya, wato Malam Ibrahim Shekarau, ya jagoranci ƙungiyoyi da kuma waɗansu ƙungiyoyin fararen hula wajen ƙalubalanta da kuma kiran gwamnatin Najeriya kan fa ta yi duba tare da gyare-gyare kan dokokin haraji na ƙasa. A ƙarshe, in Allah Ubangiji ya ba mu dama, za mu duba ga batu daga ya fito daga gwamnatin jihar Sokoto, wanda ta amince da ware naira biliyan 15 domin gyare-gyare da kuma sayawa masu shari'a da kuma alƙalai motoci a jihar ta Sokoto. Waɗannan su ne labarai da in Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu dama za mu tattauna a kansu a wannan safiya. Za mu fara da labari na farko da ke batu kan kasafin kuɗin shekarar 2025 wanda yake gaban majalisa da za a ce ya kai karatu na biyu kuma a ce ya wuce. Yaya ka kalla wannan al'amari duba da kuɗaɗen da aka zuba cikin wannan kasafi wanda ya kai tiriliyan 47 da wasu ɗoriya, ga kuma irin matsaltsalu da al'amuran da suka jiɓanci shi kansa wannan kasafin na shekarar 2024?
Alhamdulillahi rabbil alamin, Malam Gaddafi Yusuf, da wannan tambaya. Wato wannan batun kasafin kuɗi ta shekara mai gabata, wato 2025, wanda in baka manta ba ranar Laraban nan shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya garzaya gaban 'yan majalisan dattawa da kuma wakilai, wato ƙarni na 10 na 'yan majalisa, inda ya gabatar musu da wannan kasafin kuɗi na shekara mai zuwa. Kamar da ka faɗa, ya ba da kasafin wajen tiriliyan 49 ne ko da bakwai?
Da bakwai da ɗoriya.
Da bakwai, Yauwa, da 49 ne da Yauwa, da biliyan 7, tiriliyan fa.
Da wasu abubuwa.
Wanda a neman sa yana so su ƙoƙarin, kamar da za mu ci gaba a cikin wannan magana, su gaggauta Amincewa wajen yi mata kowane irin duba na kirki saboda a ƙoƙari a fara aiwatar da wannan kasafin kuɗin A shekara mai zuwa, kamar na faɗa, a 2025.
amincewa.
Malam Gaddafi, wato abin da ke faruwa shine Shugaba Ahmed Bola Tinubu ya ce za su samu kuɗin shiga na ƙasa wajen tiriliyan 34 da biliyan 92, wato kuɗin da ake tsammani kenan, saboda ita dama yawa ita dama ka san aka ce wannan kasafin kuɗi tsammani ne, ba wai kuɗin tana nan a zaune ba.
Wanda ake tsammanin zai shigo. Dama babu kuɗin a ƙasa ne?
A'a, to ai dama ai in aka ce maka budget ai tsammani ne, kuma su gwamnati za su ƙoƙari to wajen su hanyoyinta na samo kuɗin shigowa, za su ƙoƙarin su samu su cimma wannan,
Ganin cewa an samu wannan kuɗaɗe.
an samu wannan kuɗin. To abin da ke faruwa bayan ya gama wannan gabatarwa gaban su 'yan majalisan, wato joint sitting da ake tsakanin 'yan reps da kuma 'yan Senate.
Senate.
To 'yan majalisan wakilai sun fara, kamar da ka ce, karatu akan wannan kuduri na neman doka a sa doka akan wato eh, a amince mishi na budget ɗin da za a yi na shekara mai zuwa.
A amince. Shi.
Wato abin da ke faruwa, wanda ya yi wannan jagorantar wannan zaman shine mataimakin kakakin majalisan wakilai wanda ake ce mishi Somebody Kalu.
Majalisa. Wakilai.
To shi Kalu abin da ya zama shine an samu 'yan majalisun fara muhawara a ciki. Muhawaran da suka yi shine akwai wanda suka kawo damuwansu, kamar shi minority leader wanda ake ce mishi Kingsley Chinda, wato shugaban mabi
Mafiya marasa rinjaye.
marasa rinjaye a ita majalisan wakilai ɗin, Kingsley Chinda, inda shi ya yi tsokaci ne inda ya ce akan cewa wannan alkalman da aka nuna na inflation, wato cewa zai zo tsadar rayuwa zai sauka da kashi 15% a wannan shekara ɗin, a shekara mai zuwa ɗin.
Na shekara, eh.
Ya ce akan cewa ai shi a ganin sa kawai ba abin da za a iya samu a cimma ba ne. Wataƙila yana da nashi hujja ɗin. So akwai aka dinga muhawarori wanda dai har akwai ɗan majalisa daga jihar Gombe ko Bauchi wanda shi ma ya ce wannan kasafin kuɗin abin da aka bayar yana kira akan cewa a ƙara, wato a dinga ba ma harkan noma kasafi mai ƙarfi.
Mai tsoka.
Malam yau mai tsoka. Malam Gaddafi, za ka ga akan cewa a cikin kasafin nan kuɗin da shi Ahmed Bola Tinubu ya gabatar a gaban 'yan majalisan wakilai da kuma dattawa joint sitting da suka yi, ya ba ma ɓangaren tsaro
Ya gabatar. Fifiko.
ya fifiko, inda 4.1 trillion, to trillion ɗaya huɗu da biliyan ɗaya shine aka ware ma harkan tsaro. A cikin wannan muhawarar da ake ta yi ɗin akwai wanda suka gani akan cewa wannan kuɗin ma har a inda aka irin wannan cirin suna suke za a cire ɗin kuma za a samu a yi aikin nan ba zai iya haifar ma ɗa mai ido ba a ganin su waƴansun su kenan. To sun dinga wannan muhawarar, sun dinga wannan muhawara ɗin. To dama idan aka buga aka buga a cikin muhawara, a ƙarshen ta abin da yake faruwa shine za a tura wurin wannan muhawarar ma wata kwamiti wanda ake cewa Committee on Appropriation, wanda wannan kwamitin ne kuma su suke da dama za su gayyaci duk wani ma'aikatan gwamnatin tarayya su kuma da kuma MDAs, wato ministries kenan, da parastatals, kowannensu sai ya je ya kare kambun wannan abin da ya sa a cikin kasafin da ya yi na cewa yana so a yadda mishi ya aiki ko kuma a samu kuɗin za a ba shi ya aiki na shekara dubu biyu da da 25.
Kasafi da yayi. 20.
Abubuwa da yawa ke cikin wannan kundin wanda su 'yan majalisan wakilai ɗin, Gaddafi, sun san aikinsu kuma za su yi aiki inda ya kamata. Kamar jiya da na shiga wani program ai na jawo hankalin 'yan majalisan wakilanmu na nan Arewa, inda a cikin kasafin kuɗin da shi Ahmed Bola Tinubu ya bayar na wajen maganan kayan more rayuwa, wato infrastructures, a nan na ga akan cewa akwai abin da akwai ya ba da kasafin kuɗin za a yi maganan aikin hanya, wato Lagos Calabar Coastal Highway, wanda an danna ta a cikin wannan kasafin kuɗi ɗin.
Expressway. Kasafin kuɗi.
Sannan kuma an yi maganan Ibadan, Lagos Ibadan Sokoto Highway wanda za a yi aiki.
Lagos to Ibadan.
To amma abin da ke ta bani mamaki shine 'yan majalisa ɗin shin Kamar da suka za su yi san abin da ya kamata su yi. Shin me yake faruwa akan hanyar Abuja to Kano? Wanda tun zamanin Muhammadu Buhari aka ba da wannan abun.
Wannan ma abin dubawa ne.
Kuma a yanzu da muke magana muna sane akan cewa ɗan kwangilan da aka ba wannan aiki, wato Julius Berger, an karɓi kwangila a cikin hannunsa. To in ba idan dai ba wai ana son wani son zuciya ba ne aka ba ma wata kwangilan na wannan hanyar na wanda dai watakila yana da uwa a murhu. To me yasa aka ce ba a kawo na wannan magana a ƙarasa aikin nan daga Abuja zuwa Kano ba? Wanda ka san cewa hanyar Abuja zuwa Kano, abin da ya kama daga Abuja har ka je Kaduna, hanyar ba ta da kyau, Malam Gaddafi.
Hanya ne marar kyau.
To ka gani, in ba dai daga tsakanin Zaria ne za ka ce har za ka je Kano a ce aka yi aiki ma wanda za a ce an yi kashi wajen 75 kuma 90 a cikin ɗari ba.
A nan ne hanya yake da ɗan kyau.
To muna kira ga su 'yan majalisar wakilai ɗin, ba wai neman, ba wai ganin cewa wannan karatun ta wuce karatun farko da na biyu na uku sun zama doka ba. Idan abun ya je gabansu, wannan kwamitin da muka sani akan Committee on Works, wato na ayyuka da sauran makamantansu, su ja hankalin ma'aikatar aiki na ƙasa, wato Ministry of Works and Housing, Ministry of Works ɗin gabaki ɗaya a ƙarƙashin minista ɗinsu, wato Omehia.
Ɓangaren ayyuka.
A zo me yake faruwa akan maganar hanyar Kaduna zuwa Abuja ɗin da ba a sa cikin wannan kasafin kuɗin wannan shekara ba? Kaga rashin sawa ai ya nuna akan cewa madalla an manta da an tamkar an manta da wannan batun kenan.
Tamkar babu batun ma kenan.
So muna kiransu su yi duba duk irin duba da ya kamata su yi, su yi amfani da madubin dubarudu ɗin sosai, su binciko duk abin da ke kamata a ce a yi akan wannan kasafin kuɗin da aka yi na shekara mai zuwa na 2025 ɗin nan, inda aka gan cewa akwai kurakurai, a yi gyara a ya kai, su kuma kira hankalin masu gudanarwa su gyara.
Na 25. A yi gyara. To amma ya kake kallon wannan al'amari duba da shi kansa na wannan shekarar 2024 da muke ban kwana da ita? Tamkar za a ce shi ma ai bai ƙare ba saboda dama ana batun da a cike giɓin musamman a watanni ukun ƙarshe na wannan shekara.
Wato Man Gaddafi, a cikin wannan shekarar da muke ciki, wanda a cikin shi wannan wato budget ɗin da shi Ahmed Bola Tinubu ya yi, ai sai da aka dubi abin da ita hukumar ƙididdiga ta ƙasa take faɗa, wato National Bureau for Statistics, sun NBS, sun nuna akan cewa ai a cikin wata 9 ai tattalin arzikin ƙasar nan ta ɗan samun haɓakawa.
Ta ƙasa. NBS.
Sannan kuma suna tunanin akan cewa ma ai wato talauci za a samu sauƙi a makamantansu. Amma wannan haɗe suke sun duba ne bai da abin da ya faru a shekara 2023 ne, Malam Gaddafi. To amma su tunaninsu shine suke ganin akan cewa bi iznillahi idan aka shiga shekara mai zuwa 2025 ɗin, ana ganin kamar na faɗa kashi 15 a cikin ɗari na tsadar rayuwa zai sauka. To amma kullum in ka dubi maganan kasafin kuɗi na ƙasa, Malam Gaddafi, za ka gan shi za a yi shi ne mai kyau.
Eh.
Abu ne mai kyau in ka karanta shi a harkan ku 'yan boko, ko harkan ku na 'yan boko, in ku karanta shi mai kyau aka bibiya za ka ce kai, wannan abun gwamnati tana da wani
A karance. Manufa mai kyau.
manufa mai kyau, kuma mutane za su samu tagomashi na demokradiyya. To amma sai an fara tafiya ɗin sai a samu kamar da shi Ahmed Bola Tinubu da bakinsa ya faɗa a ranar da ya je gabatar da wannan kasafin kuɗin, ya ce akan cewa dole ne a taimaka ma gwamnatin nan, dole ne a taimaka ma gwamnatin shi, ma'aikatan gwamnatin tarayya, dole ne kuma sai an yi da cin hanci da rashawa. Saboda cin hanci da rashawa shi ke sa a samu wani ɗan kamar da na yi magana wannan Lagos Coast, yauwa, Calabar Coastal Road ɗin nan.
Lagos to Coastal Roads.
Ni ban ce wai ko cin hanci ba ne, in ba cin hanci ba ne me yake faruwa? Kuma zan ci gaba da faɗa kan me yasa ba a sa magana a ƙarasa aikin Abuja to Kano ɗin ba.
Abuja to Kano ba.
To kaga har maganar cin hanci da rashawa ya fara shigowa ciki kenan. In wayansu ba su ba da wani abu ba, ba za a sa musu aikin cewa za muku aiki ba. Amma wasu suka yi kuma sai a yi da su.
To amma, amma kana kallon kamar shi wannan aikin Abuja to Kano Expressway, ai za a iya ganin cewa ma jigon wannan tafiya ko kuma jigon wannan aiki ma ai aikinsa ne ma. Musamman shi kakakin majalisa kenan. Akwai wani abu kenan a ƙarƙashin ƙasa.
To ka gan, wato akwai abin da ake cewa in aka zo irin harkar gwamnatanci da sauransu. Akwai abin da muke cewa lobbying. Dole ne ma 'yan majalisan mu na arewacin ƙasar nan su ƙoƙari su haɗa kansu, su dunƙule kansu tsintsiya ɗaya maɗaurinta guda ɗaya, su yi magana da murya guda ɗaya. Mafi yawansu ai su suna bin hanyar wayansunsu ai. Kamar 'yan majalisan suka taso daga jihar Kano da jihar Kaduna da.
Zamfara, sai dai kawai dai za su hau jirgin sama ne kawai su manta da talakan da ke hawa kan hanya ɗin nan. Amma ya kamata a ce su yi wannan magana. Ba na mantawa a lokacin da shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan cewa ya yarda a yi hanya tsakanin Abuja zuwa Kano, wato three lanes ɗin nan.
Zuwa Kano.
Ai a lokacin ai akwai senator wanda ake ce mishi, na san har yanzu yana ciki, Ɗanjuma Goje, da kuma wani sanata daga jihar Kano wanda shine chairman ɗin works. Ai shi suka nuna akan cewa lallai sai an fara aikin nan daga Kano su a gangarowa zuwa iya Zaria, su gan iya inda za a tafi da aiki ɗin. To duk da cewa za a ce akan kuta ita ma kamfanin da take wani aka bata wannan aiki ɗin, su ma suna irin kamar za mu ce dodorido, wato kowane shekara sai su ce akan cewa saboda kayan kwangila ta ƙaru a kasuwa, su ma suna so su yi wani abu da ake cewa variation, a ƙara musu kuɗi.
Kuɗi yana suna son a ƙara musu.
To amma sun manta akan cewa ai ba su ba da wannan aikin akan haka ba ne, kuma an yi signing ɗin agreement ne, agreement ɗin kuma dole a yi ƙoƙari a cika ta aiki a su. Duk da cewa suna kuka akan cewa ba a biyan su, ba a ba su kuɗin su na aiki a take a lokacin da ya kamata. Ita ma gwamnati tana da nata laifin, su ma 'yan kwangila suna da nasu laifin. So mu dai muna kan kira haka wanda ka faɗa a yanzu ɗin akan cewa 'yan majalisun namu na wakilai da suke wannan green, yawa green chamber da ake magana ɗin, su haɗa kansu, su ƙoƙari su san abin da ake cewa lobbying ɗin, duk wani abin da zai kawo cin gaba ma arewacin ƙasar nan, su tsaya da murya ɗaya a kai.
Wannan yanki. Dangane da kasafin kuɗi kenan, amma ina kallon kamar duba da yanayin da al'amarin ya shafa, batu na tsaro shine wanda aka fi fitarwa mafi tsoka a cikin wannan, sai kuma sauran abubuwan da suka jiɓanci bunƙasa ƙasa da sauransu. Kuma ga irin kuɗaɗen da ya laƙume, ko kuma za a ce zai iya laƙumewa, duba da har yanzu waɗannan kuɗaɗen da aka lissafa cewa ana da buƙatar su a yi amfani da su a cikin kasafin kuɗin ba wai du ne suka zo su ba. To ɗan ƙasa zai iya yin murnar cewa duba da yanayin da ake ciki, musamman yankin da ba su da tsaro, za su iya murnar cewa za a iya samun canji kenan?
Wato Malam Gaddafi, abin da shi shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu bayan lokacin da ke ba da wannan kasafin a gaban 'yan majalisa, abin da ya faɗa akan cewa ya ce ai tiriliyan 4 da wani abun da za a ba ma ɓangaren tsaro, yana so a inganta rayuwar 'yan ma'aikatan tsaro ɗin, wanda ya kama ga sojojin ƙasa, sojojin sama, 'yan sanda da sauran makamantansu, paramilitary.
Da na ruwa.
Saboda menene? Kuma za a saya musu kayayyakin aiki na zamani saboda yaƙi da abin da muke faɗa masu 'yan bindiga daɗi da kuma 'yan garkuwa da mutane da sauran makamantansu.
Aiki. Garkuwa da mutane, 'yan bindiga.
Sannan kuma ya faɗa abubuwan da yake da muhimmanci saboda in aka inganta musu a rayuwansu, kuma suna sadaukar da kansu saboda suna ma ƙasa aiki, yawa hidima.
Hidima.
To ya kamata a kan cewa a ba da wannan kashi, duk da cewa ai shi a Kingsley Chinda, ya Kingsley Chandda ya nuna akan cewa ma ai wannan tiriliyan 4 ɗin da wani abu ɗin da aka ce an ba ma harkar tsaro ma ta yi kaɗan.
Kingsley Chinda. Tiriliyan 4.
To amma kullum abin da muke faɗa akan cewa shine wannan ai kamar da na faɗa ai tsammani ne abin da ake tunanin cewa za a samu a yi wannan ayyukan da shi. To mu gani abin da aka ba su ko a da ɗin, su dubi abin da aka ba da a shekarar nan da muke ciki. Sannan kuma a dubi mene wani aiki suka yi da har ya kai da suka ɗan gagara. Abin da nake ganin akan cewa ya kamata su 'yan majalisar wakilan su yi shine a zo a kawo musu karatu daga ita Ministry of Defense ɗin akan cewa mun yi aiki kaza a wannan shekara ɗin, ga cin gaban da muka samu, ga inda muke ganin cewa muna so a taimaka mana saboda mu kawo ƙarshen yaƙi da ta'addanci, yaƙi da masu garkuwa da mutane, yaƙi da kuma 'yan Boko Haram. Duk wannan yana cikin abin da shi shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya yi ƙoƙari ja hankali 'yan majalisar wakilan da kuma 'yan dattawa ɗin, wanda yanzu karatun tana gabansu, sun kai da karatu na ɗaya, na biyu, sannan zai kai na uku. Kuma ai a yanzu da ya je gaban kwamitin da nake gaya maka na appropriation ɗin, ai su sun nuna akan cewa da muna shiga cikin shekara mai zuwa bi'iznillah muna raye, ƙarshen watan Janairu ɗin nan zai zama doka.
Duba da ita wannan gwamnati ko tun daga farkonta takan batun cewa tana yaƙi da cin hanci da rashawa, farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa da sauransu. Tun daga kasafin kuɗi na wannan shekara da ake ciki ga kuma na wannan da ake tafiya. 'Yan ƙasa za su kalla kamar cewa ana ta cewa ana yi ne, amma kuma ba su ga abin da yake haifarwa ba.
Ya kake wa wannan al'amari kallo?
To ai ka san kamar na gaya maka, ai kasafin kuɗi na shekarar da muke ciki ai bai kai na wannan shekara ba. Sannan kuma idan ka duba abin da ya sa suka ce suna tsammani za su suna suka sa shi akan tiriliyan 40 da yawa da tara da biliyan 7 ɗin shine ai sun project ne abin da zai faru.
49.
Shi sa suka ce kuɗin shiga za su iya samu wajen tiriliyan 34 da wani abu. Idan ka in baka manta ba, Malam Gaddafi, a kwanaki baya can shugaban custom na ƙasa ya fito ai ya ce akan cewa sun iya samun wajen tiriliyan 30 da wani abu ne.
To madalla, ina ganin za mu dakata a dangane da wannan, sai mu je zuwa ga labari na biyu, wanda wani martani da ya fito daga matatar mai ta Dangote da ke cewa ya kamata a yi duba kan bayanin da ya fita cewa na shi kakakin, ko kuma in ce mai magana da yawun bakin ita kamfani na mai kenan, wato Olufemi Soneye, inda ya bayyana cewa kamfanin mai na NNPCL ya ba wa kamfanin mai na Dangote bashin dala biliyan 2 ko ɗaya da wasu abubuwa kai, wanda yana daga cikin buri da kuma ƙudurori na kamfanin domin ganin ya tallafa wa kamfanoni masu zaman kansu domin bunƙasa al'amarin da ya shafi ƙasa. To kuma sai kwatsam sai aka ji cewa shi ma kuma mai magana da yawun baki na wannan kamfani na Dangote, wato Anthony Chiejina, ya fito ya bayyana cewa fa al'amarin ba haka yake ba, kuma sun yi batu ne domin an ƙulla yarjejeniya. Ya kake kallon wannan kwan gaba kwan baya akan wannan labari?
Gaddafi, ba kun gaba ba kun baya ba ne kamar da ka faɗa. Wato ainihin tun ainihin lokacin da aka kafa matatan mai Dangote. Abin da ke faruwa shine kamfanin Dangote tana da stock holding ɗin wajen 80% ne. Kashi 20 ne kawai wanda suka sayar ma ita kamfanin NNPC hannun jari a cikinta.
Kamfanin NNPC.
A cikin wannan kuɗin kuma na kashi 20 da inda suka sayar musu hannun jari ɗin shine wannan dalar Amerika da kake magana na biliyan Biliyan 2, a'a, biliyan 1 ɗaya yake kawo wannan tsaiko ɗin gaba ki ɗaya.
Biliyan 2. Biliyan 1. Eh, shine.
To kwata-kwata gaba ki abin da ya kamata shine biliyan 2 ne da miliyan 700 da wani abu ko 600 da wani abu abin da ke faruwa. To amma abin da ke faruwa shine su NNPC sun ba da wannan biliyan 1 na dalar Amurka ɗin ne. So abin da ya rage da ya kamata a ce sun cikata saboda yarjejeniyar aka shiga tsakanin wato kaman partnership da ita NNPC ɗin da kuma kamfanin matatan mai ɗin Dangote shine sun ba da akan 2 point something da nake magana ne biliyan na dalar Amurka.
Dangote. Eh.
To amma sun ba da 1 billion US dollar ne. So abin da ya rage na 1.7 da muke magana 6 na wanda ya rage ɗin.
Eh.
Agreement ɗin da aka yi shine wato kamar da ka faɗa mai magana da yawun su 'yan Dangote shi ma ya faɗa nashi akan cewa ba abin da aka shiga haka ba ne.
Eh.
Femi kuma na shi na kuma NNPC, Olufemi kuma shi abin da ya faɗa akan cewa haka ɗin ne. Abin da ya faru akwai taron da aka yi ne, Malam Gaddafi, da aka yi na masu hannu da tsaki a harkan mai a ƙasa gaba ɗaya.
Mai na ƙasa gaba ɗaya.
Inda shi kuma wannan mai maganan yawun ita Dangote ya fashe cire zare da abawa.
Eh.
Yi ƙoƙarin nuna ma 'yan ƙasa akan cewa a'a, wannan abin da Olufemi na NNPC mai maganar su ya faɗa ba daidai ba ne abin da ya faɗa. Abin da ke faruwa shine sun sayar musu da hannun jari kashi 20 cikin ɗari. Kashi 20 cikin ɗari kuma sun ba su 1 billion US dollar.
US dollar.
To abin da ya rage kuma 1 billion 700 and six
Wanda za a cika musu daga baya kenan.
wanda za a cika musu. Amma wannan ɗin suka ce akan cewa abin da za mu shine a cikin shekara 5 za ku dinga ba mu mai muna tacewa na iya sauran cikon kuɗin kenan. Sannan kuma duk abin da muka samu na riba kuma kuna da su ma suna da nasu, suna da kaso a ciki.
Kuna da kason ku a ciki.
To wannan abin dama abin da ke faruwa shine dole ne in akwai yarjejeniya da aka shiga tsakanin kamfanin nan da kamfanin nan, to a ƙoƙari a kirawo wato lauyoyin wannan kamfanin da sauran makamantansu su zauna su fitar da bayani da kyau gaba ki ɗaya.
Su zauna.
A dubi takardar da aka yi shiga na yarjejeniya tsakanin kamfanin da kamfani ɗin. Saboda ai wannan abun yana iya kawo idan waƴansu bankuna masu ba da hannun masu ba da ko bashi da wasu abubuwa na waje ko nan gida suka ga akan cewa tun daga farko yanzu NNPC ɗin zamin kamfanin Dangote ta fara samun wannan tsaikon akan cewa an taimaka mata da Da
Da waƴannan maƙudan kuɗaɗe.
Dalan America biliyan guda kuma wato kamar ma ta fara ana ƙoƙarin ɓata mata sunan zai ɓata mata harkar kasuwanci da wasu ba daidai ba ne.
Biliyan guda.
Ya kamata kuma saboda a haka sai gan mutane sun fara tunanin akan cewa in ma suna tunanin su sa hannun jari a ciki daga waje, sai a fara tunanin akan cewa kar mu sa hannun mu a cikin wannan kamfanin. Ba wai ina cewa za su fara, yana iya faruwa a harkar kasuwanci. To abin da shi mai magana yawun ita kamfanin Dangote, abin da yake ƙoƙari kira 'yan jarida kenan, ya warware zare daga
Ya warware zare da abawa.
da abawa.
Mm.
Yanda yake nuna ma 'yan ƙasa akan cewa wannan abin da yake faruwa, abin da shi Olufemi na NNPCL yawa Limited a ya je faɗa a wajen taron masu hannu da tsaki da aka yi na mai a nan Abuja ba daidai ba ne.
NNPC.
Ya magana nashi ta yi karo da dutse. Dole kuma a je a sake duba, kuma ba laifi ba ne in kun sha mun sha faɗa akan cewa idan aka yi magana in aka samu akwai kuskure, to a sake kiran 'yan jarida kuma a gyara, Malam Gaddafi.
A sake bayyanawa. To madalla, Allah ya kyauta. Idan muka je zuwa ga labari na gaba kuma, wanda shi ne ke cewa ya fito daga Babban Bankin Najeriya CBN, wanda ke cewa a yanzu haka Najeriya a cikin asusun kuɗaɗenta na waje tana da abin da ya kai dala biliyan 42.01 wanda zai iya tallafawa Najeriya wajen shigo da kayayyaki daga wasu ƙasashen waje. Kuma ga kuka da ake ta yi na matsaltsalin kuɗi. Mece ce wannan mafitar wannan al'amari?
Wato abin da ke faruwa a cikin wata 9 kamar da ka faɗa ɗazu, a babban bankin tarayya a sa'ilin da shi shugaban wannan babban banki wato Cardoso ya je gaban yawa ya je majalisar
Mm. Mm. Yemi Cardoso. Mm.
senators inda kwamitin da take a ƙarƙashin aikin banki da kuma inshora yake musu bayani a wannan kwamiti ɗin akan cewa kamar da ka ce, kuma kamar ma ya faɗa bayan ya faɗa ɗin ma ai ko jiya shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya nuna ma 'yan ƙasa akan cewa wato rumbun ajiyan kuɗi na foreign reserve ɗinmu muna da wajen dalar America yawa biliyan 42 da wani abu.
Mm. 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 Dala biliyan arba'in da biyu. Mm.
To abin da shi Cardoso yake magana shine a cikin wata 9 ana da wajen biliyan 38 da wani abu ne a cikin watanni 9.
Mm. Mm. Takwas, eh, a cikin watanni tara da suka gabata.
To ka gan hasashen suka ga akan cewa zai kai wajen biliyan 42 kamar da shi yake faɗa, wanda kuɗin nan yake cewa ai zai iya siyo kayayyakin more rayuwa da kuma ba da wasu expatriate ɗin na cinikayya ma 'yan ƙasa.
Mm. Mm.
Akwai abin da ake cewa mid-term monetary policy na gwamnati na CBN inda suna tsaya su duba alkaluman ya za a aiwatar da ayyukan, aiwatar da abubuwan da zai kawo ma ƙasa kuɗi.
Mm.
A ciki Malam Gaddafi cikin mid-term monetary policy ɗin shine inda za a sa ita wannan forex ɗin za a paving ɗin shi akan kaza ne ba za ta wuce ba.
Mm. Eh.
Sannan kuma kuɗi zai shiga. To amma abin da yake nuna a nan shine an samu cin gaba ne wanda kuma wannan kuɗin an ajiye shi ne dama ai saboda karta kwana ne.
Mm. Mm. Mm.
Wato za a iya ko a siyo kayan abinci wanda a cikin maganar shi shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ai yana ƙoƙarin nuna ma kan cewa ba za a siyo da wasu kayayyakin abinci da kuma services ɗin da muna iya muyi shi a nan gida ba.
Mm. Mm.
Shi sa ya ba da wasu ƙarfi ma noma a gida da sauran makamantansu. To amma abin da shi Cardoso yake magana shine yake faɗa shine ai yana gama 'yan member kwamitin akan cewa suna da wannan ajiyan ko da za a shiga wata halin kakani kayi za a iya buƙata a siyo abinci da kuma wasu services irin kayan asibiti da sauran makamantansu wanda zai kawo kaman tallafi ko kuma ɗauki ma wani ɓangaren da tattalin arzikin ƙasan zai iya sa yake nema yake buƙata.
Mm. Yemi Cardoso. Da za a iya buƙata. Mm. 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 Zai iya bunƙasa.
Kaman ba ka manta ba ai kwanaki baya lokacin da wannan cutar da ake cewa coronavirus ya faru a ƙasa.
Mm. Mm.
To irin wurin wannan kuɗin akwai shine ake a siyo ko a kawo vaccine da sauran makamantansu.
Mm.
To shine service ɗin da ake magana kenan. Sannan kuma kayan abinci kuma idan kaman ana da yunwa da talauci da fatara na rashin abinci a ƙasa gaba ki ɗaya, to sai a yi amfani da irin wannan kuɗin a siyo abinci a ƙasashen da suke iya noma abinci sosai da kaman irin su Brazil da sauran makamantansu.
Mm. Mm. Mm.
To amma ai yanzu a wannan kasafin kuɗin da aka yi na dubu biyu da 25.
25. Mm.
Akwai ɓangaren da aka ba ma wato harkan noma da ɗan dama wanda ana ƙoƙarin za a tallafa ma manoma da sauran makamantansu.
Mm. Mm. Dan akwai maganan da shi shugaba ma yake cewa zuwa wannan shekara mai zuwa Najeriya za ta iya zama jagora wajen fidda.
To tsammani to ai a hasashe ne ai duk wannan ai.
Mm.
Hasashensa kenan da yake gani.
Mm.
To muna musu wannan fatan alheri ɗin. To amma shi abin da Kadoki yake magana, Kado sai yayi magana a kan su 'yan majalisan dattawa na kuma wannan kwamiti ɗin harkan bankuna da kuma inshora na ƙasa.
Mm. Mm. Mm.
Yana nuna musu ne akan cewa ko da in za mu samu wani hali za mu faɗa a cikin wani kakani-kayi, suna da wannan iya wannan kuɗin ajiya ɗin wajen biliyan 42 wanda za su iya su kawo ɗauki ma ƙasa.
Mm. Kuɗaɗe. Da biyu. Eh, dangane da wannan yadda ya bayyana cewa a cikin ƙasa da wata 3 kuɗin ya ƙara ƙaruwa. Tunda ya bayyana cewa a watan Satumba kuɗin yana dala biliyan 38.35, amma zuwa wannan Disamba ne kuɗin ya kai wannan. Najeriya tana samun irin wannan riba. Kaga kenan haka ne?
Wato ai ba wai za a ce riba ba ne, Malam Gaddafi.
Mm. Mm.
Wannan kuɗin da yake shi Kadosa yake magana ai.
Mm.
Ana samun shi ne a ran kullum mun sha gaya mutane akan cewa harajojin da ake karɓa ta wajen gangan man da ake haƙa, royalty.
Mm. Mm. Mm.
Sannan kuma harajojin da ake karɓa ta wajen excise duties.
Mm. Mm.
Masu shigo da kaya, yauwa da za a shigo da kaya da kuma fitar da kaya akwai harajin da ake biya.
Shigo da kaya da fitarwa. Mm.
To an samu ƙaruwan ciniki.
Mm.
Ai in ka duba ma a cikin kasafin kuɗin da shi Ahmed Bola Tinubu ya bayar a gaban majalisa, an yi magana akan cewa ai an samu ƙarin shigowan wato kayayyaki da sauran makamantansu.
Kayayyaki.
Shine irin wannan harajin ne ake, shine in aka samu irin wannan na kuɗin da ke shigowa na dalan America saboda exchange ɗin da sauransu makamantansu.
Mm.
To ire-iren wannan kuɗin ne shine ke shiga irin wannan bankin tarayya da sauran makamantansu ake har aka tara wajen biliyan arba'in da da biyu da ɗigo da wani abu.
Da, da biyu da ɗigo sifili da ɗaya.
To ka gani? To ire-iren wannan kuɗin ne yake nuna akan cewa cinikayyan da ake samu da sauran makamantansu.
Mm.
Ba wai kawai ai kuɗin da aka same shi a abun nan ba ne, a'a.
Mm.
Ta wajen sai da mai ai kamar da muke magana, ai an ce ai a sabon kasafin kuɗin za a yi na shekara mai zuwa, gangan mai ma ana so a rana a dinga hakan miliyan 1 da wani abu ko miliyan 2.
Mm. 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 Mm.
Wato kada a gaza da kasa da wannan.
Kar yayi ƙasa da miliyan 2.
To kagan har za a samu ana iya hakan mai miliyan 2 a ganga a kowane rana ba tare da an samu 'yan fasa ƙwari sun abin da bai kamata ba.
Mm. Mm.
To ai wannan royalty da muke magana da shi magana akan cewa an samu irin wannan kuɗin saboda irin harajin da ake samu ta wannan hanya ɗin.
Mm. Mm.
To kuɗi ne mai yawa zai dinga shigowa baitulmalin gwamnatin tarayya kuma kuɗi ne dama wanda shi dama ana ajiye shi saboda ganin cewa ko da za a shiga wata hali.
To madalla, idan muka ga labari na kusa da na ƙarshe, wanda labarin da ke cewa tsohon gwamnan jihar Kano kuma uban ƙasa, dattijon ƙasa, Malam Ibrahim Shekarau ya jagoranci ƙungiyoyin fararen hula inda suka kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya yi duba tare da gyare-gyare kan dokokin harajin wanda ke gaban majalisar tarayya a yanzu haka. Ga wannan al'amari, ga wannan, ga wannan. Dattijon ƙasa ya yi wannan magana. Duba da dama gwamnonin arewacin Najeriya sun nuna bore akan wannan al'amari. Ya kake kallon makomar wannan dokar haraji?
Gaddafi, wato wannan ƙungiyar su shi tsohon gwamnan jihar Kano kuma dattijo kamar da aka faɗa na ƙasa wanda ake ce mashi Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan jihar Kano.
Mm. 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 Mm.
Wato akwai ƙungiyar da ake kiran shi League of Northern Democrat.
Mm.
Wato kaman 'yan siyasa ne masu kuma aƙida na ganin cewa an yi abin da ya kamata.
Masu aƙida. Mm.
League of Northern kuma 'yan Arewa, League of Northern Democrat.
Mm. Mm.
To wannan ƙungiyan shine shi Ahmed wannan shi Ibrahim, Malam Ibrahim Shekarau yake jagoranci.
Ibrahim Shekarau jagoranta.
To su ma ai baka kamar da ka faɗa Gaddafi za ka ga akan cewa ai Maganar wannan tax reform ɗin nan ta ɗauki hankalin mutane tun a cikin watan Satumba, wanda ake ta fama har a cikin watan Oktoba, har a cikin watan Nuwamba nan, har ma cikin wannan ƙarshen ƙarnin da muke cikin na wannan shekara.
Ta fi zafi a cikin wannan watan Nuwamba da muka da ya gabata.
Ta fi zafi yawa cikin wannan yawa. Madalla, abin da ke faruwa ai tun daga lokacin da gwamnonin jihar Arewa suka baranta akan wannan tax reform ɗin, wanda ba sai mun tsaya mun ɗauki dogon lokaci akan shi ba. Suka nuna akan wasu abubuwan da ke cikin da aka saka wanda zai iya zama kaman ana so a cutar da wasu ɓangare ne. Inda su ma in baka manta ba akwai ƙungiyar amintattun 'yan Arewa, wato Arewa Consultative Forum, su ma sun ba da irin nasu wannan lokacin. Sannan kuma akwai ƙungiyar dattawan Arewa, Northern Elders Forum, sun kawo irin wannan maganar sauransu.
Elders Forum.
Hatta ma akwai lokacin da ai ƙungiyar Ohanaeze na ƙasar Igbo sun ba da mara, daga baya kuma suka fara suka juya baya da sauran makamantansu. To amma kuma ai a lokacin ai League of Northern Democrat ba su fito sun fito da nasu bayanin.
Boren ba. To madalla, muna godiya da wannan bayanai da kuma sharshi dangane da labarai da muka ɗauko cikin wannan safiya, malam. A madadin baƙon namu Malam Gambo Isa wanda ya samu damar ziyartar mu a wannan safiya, muka kuma tattauna da shi dangane da waɗannan labarai a cikin shirin namu na sharhin jaridu, ɗaya daga cikin ɓangarori na shirin karin kumallo da muke gabatar muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. A madadin waɗanda suka dafa domin ganin wannan shiri ya zo gare ku, AG Aliyu Bauchi wanda ya ɗauka ya tace ya kuma tsara, sunana Gaddafi Yusuf Sale wanda ya gabatar a wannan safiya nake muku fatan alkhairi.